Shahararren jarumin nan wanda aka fi sani da Hamisu Breaker ya saki sabuwar waƙarsa wadda aka fi sani mai suna Sai da Ke. Kar ka manta da danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa a wannan channel ɗinmu domin baka gudunmuwan abin da ya dace, domin sanar da kai sababbin waƙoƙin 'yan Kannywood da wasu fina-finai da zaran sun sake su. Idan kana neman wannan waƙa, za ka iya tuntuɓar channel ɗinsa mai suna Hamisu Breaker, kuma kar ka manta ka danna mai subscribe da alamar ƙararrawa a channel ɗin nasa. Mu ma kar ka manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Ta haka kaɗai ne gudunmuwanka za ta iya ƙarasowa wajenmu, mu kuma za mu binciko ma sahihan labarai akan 'yan Kannywood gaba ɗaya. Shi dai Hamisu Breaker an riga an san tsohon jarumi ne a Kannywood, ko kuma mu ce babban tsohon mawaƙin Hausa ne. Don Hamisu Breaker yana ɗaya daga cikin wanda za mu ce sun daɗe ludayinsu yana kan dawo ana damawa da su. Hamisu Breaker, a lokacin da 'yan jaridan mu ya zanta da Hamisu Breaker, shin ko saboda me ya yi wannan waƙa? Hamisu Breaker ya ce tabbas wannan waƙa tsohon labari ne, kasancewan a rayuwa ya daɗe yana ƙudurin shi yaushe zai yi wannan waƙa. Har yanzu kuma da Allah ya bashi dama ya yi ta, yana jin kamar ya sauke nauyi a kansa. Kasancewan akwai wata yariya da muka zanta da shi wanda ya bamu labari a kanta. Duk wannan waƙa, alhakin wannan waƙa ya ta'allaka ne ga wannan ita yarinya, ba don komai ba. Hamisu Breaker, lokacin da muka zanta da shi, ya tabbatar mana da cewa bai taɓa son wata 'ya mace kamar ita wannan yarinya ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya rera mata wannan waƙa mai suna Sai da Ke. Wannan waƙa mai suna Sai da Ke waƙa ce da ta yi yawo gurare daban-daban, kuma za mu iya cewa a zamanin yanzu tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da suke tashe a wannan lokaci. A lokacin da ɗan jaridar mu da ya zanta da shi Hamisu Breaker, ya tabbatar mana da cewa tabbas yariyan ya haɗu da ita a jihar Kaduna ne. A lokacin da ya haɗu da ita, bai taɓa tunanin a rayuwansa zai iya neman soyayyen wata 'ya mace ya rasa ba, kasancewansa star. To mai sauraro, kar ka manta dai da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Ta haka kaɗai ne za mu iya taimaka ma da wasu sahihan labarai da abubuwan da suke faruwa a Kannywood ɗin. Ka kasance da gidan TV mu mai suna Kannywood Portal domin sanar da kai da zarar mun ɗora. Mun gode.